Salatu wassalamu ala ashrafil khalqi ajma'in nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau muna 12 ga watan 12 a 2024, a 10 ga watan 7 ko 6 ne, ga watan 6 1446. Za mu tashi maƙama ta 16, al-maqamatu al-maghribiyya. Al-maqamatu al-maghribiyya ita ce maƙama ta 16 wacce za ta yi magana akan sauka a garin Maghrib. Wato Maghrib shine Morocco, shi ake kira Maghrib. Haka al-Haris ibn Hammamin, nomau dan mai himma, ya hakaito mana, qala, yace: shahidtu salatal maghrib fi ba'd masajidil maghrib. Shahidtu, na halarci, salatal maghrib, sallar magriba, fi ba'd masajidil maghrib, a shashin masallatan maghrib. Maghrib na farko na sallah din, maghrib na biyu kuma na Morocco. Na halarci sallar magriba a shashin masallatan maghrib. Shahidtu fi'lun wa fa'il, salata maf'ulun bihi mudaf, al-maghrib mudaf ilayhi, fi harfi jarr, ba'di majrurun bi fi alamatu jarri al-kasratu ala akhir, huwa mudaf, al-masjid mudaf ilayhi wa huwa mudaf, al-maghrib mudaf ilayhi. Falamma addaituha bi fadliha wa shafa'atuha bi nafliha. Falamma addaituha, lokacin da na bayar da wannan, nayi wannan sallah ta farilla, bi fadliha, da farilla, da farillarta, ma'ana kan lokaci kenan ko kuma a cikin jami'i. Wa shafa'atuha, kuma na biye mata, bi nafliha, da nafila, ma'ana bayan ka gama farilla ka tashi kai nafila, sai zama shi da shafa'in wannan. Akhadha tsarfi, sai ido na ya hango, rufqatan, wasu jama'a, wasu karafka, kadin tabazu nahiyatan, sun koma gefe. In tabaza kace ka koma, an watsar da shi, sun watsa a can gefe. Wamtazu, kuma sun bambanta. Wamtazul yawma ayyuhal mujrimuna. Wamtazu, sun bambanta, safwatan, in ka gansu tatattu ne, safiyatan, kuma tsaftatattu ne. Wannan minas safa, wannan kuma minas safiya, wato halata kaunihin safwatan kuma safiyatan. In ka gansu, ga su daban, ga su suna gefe, kuma sun bambanta da sauran mutane da cewa su safiyatan ne kuma safwatan ne. Wa hum, a halin haka, ya ta'adauna, suna mai ƙeƙeniyan, ka'asal munafasati, gidauniyar tattaunawa. Munafasa shine tattaunawa, bisa'i, bisini kuma a wannan jayayya kenan ko. Wa fi zalika falyatanafasil mutanafisuna. Bisini yana nufin tserereniya ko gasa, bisa'i kuma yana nufin tattaunawa ta baki. Daga asalin nafasu ai ana nufin tofarwa ko min nafsihi wa nafsihi, tofar da magana. To shine lafazin ake kiransa nafasa, ya furta magana. Ma'ana suna shi ya gina shi ala wazan munafasa, mufa'ala, ka faɗa in faɗa, fa'ala, nafasa, yunafisu, munafasatan. Kaga tattauna kenan tsakanin mutum biyu. Shi yasa yake cewa ya ta'adauna, suna mimikekeniya, ma'ana wannan ya kurba ya ba wannan, wannan ya kurba ya ba wannan, shine ya ta'adauna din. Wannan ya ba wannan, shine ake cewa miƙeƙeniya. Wannan ya karɓa ko ya guntsa ya ba wannan, shine kamar yadda muke wa farada a daro, ko kuma an kawo ta a cikin koko, ko a cikin gidauniya ko kwatanniya. Gidauniya kai ake cewa ko ita ce gidauniya din, shine ka asal munafasati, suna miƙeƙeniyan gidauniyar tattaunawa. Wa ya qatadihuna, ko suna ƙyasta, zinadal mubahasati, wato ƙyastun wato bincike, shine mubahasa. Daga bahasa ne, bahasa ka bincika, mubahasa shine ka kawo naka binciken, in ka naka binciken, ko ka kawo nawa ra'ayin, kawo naka ara, shine mubahasa. Daga bahasa ya bahasu ko, shine mubahasa. To zinad kuma shine kyastu, wannan abin da ake kyasta wuta da shi, ma'ana kamar wannan sai ya kyatta ya ba wannan, kamar da ake kyatta ashana. Kaga ka kyatta ashana ta kama pau ɗin nan, to ka faɗi ra'ayinka kenan. To shine.
Siffanta su da wannan a cikin babun balaga. Wa yaqtadihuna, suna wato ƙyasta zinadar mubahasati, wato ƙyastun mubahasa, bincike. Faragibtu, sai na yi kwaɗayi fi ita ragiba dama ba zawarar kalma ce, ba a mata hukunci sai an lura da me a gabanta. Ragibtu anhu, ina tir da shi. Ragibtu fihi, ina ƙaunarsa. Sai da ba zaurar kalma ce, ba za ka mata hukunci ba sai ka ji mai biyo bayanta. Kamar gaya ne a Hausa. Gaya, in ka ce gaya, to zai ɗauki ma'anoni sun fi dubu. Sai ka faɗi, sai ka dangana shi ga abu kafin a gane. Yaro ya fito gayansa. Na? Wannan tsirara kenan. Wannan ai gaya ne. Ba miya kenan ko? Ka gani? Gaya ne a cikin kunun, babu gaya. Furar babu gaya.
Gayan shinkafa.
Gayan tuwo. Gayan waina. Duk abin da ba shi da mahaɗi sai a kira shi gaya. To sai ka ga a gaban sannan za ka yanke hukunci. To haka nan sha a Hausa, ita ma sha ba za ka ce me ake nufi da ita ba sai an fassara maka ita. In mutum ya rubuta sha, to kaka ce kaka fasde ne, ƙara samu gani. Domin akwai shan wahala, ya sha wahala, ya sha duka, ya sha fura, Ya sha da kyar, ya sha mari, ya shawo kanta, ya sha A'a, ya sha ya tsira ke, ya sha da kyar.
Ya sha da kyar. Kwana.
To shi yasa da ya ce ragiba, shi yasa yake cewa targabuna an tankihuhunna wal mustad'afina min al-wildan. Sai malamai suka yi ma wannan ragiba din fassara biyu, saboda babu fi a gabanta, babu an a gabanta. Sai ya zama a nan dole a tafsiri ba za ka ce kuna son ku aure su ba kawai, ko kuna ƙin ku aure su ba. So da haka sai aka yi fassara mu wa targabuna an tankihuhunna wal mustad'afina min al-wildan. Ita mareniya, wani yana kwaɗayin ya aure ta idan babanta ya ban mata kuɗi, wani yana ƙyamar ya aure ta idan ga talauci ga maraici. To kuma duka biyun suna faruwa. To sai Allah ta'ala bai sa fi ba, bai sa an ba, sai bar shi haka dan fassara biyun duka ta shiga. Man ragiba an sunnati falaysa minni. Ka gani? To shi yasa ya ce faragibtu, sai na yi kwaɗayi fi. To da aka yi sa muka fassara giba a nan da kwaɗayi, saboda me? Fi ta zo a gaba. Faragibtu, sai na yi kwaɗayi fi muhadathatihim, cikin yin hira da su, li kalimatun tustafadu, saboda wata kalma da za a samu fa'idarta. To dama amfanin tattauna ai ka ji wata kalma sabuwa da za ka amfana da ita. Au adabin, ko kuma wani ilimin adab yustazadu da za a samu ƙaruwarsa. Ko dai in samu wata fa'ida ko in samu wani adab da zan ƙara a nawa. Fasa'aitu ilaihim sa'ayal mutadaffili alaihim. Fasa'aitu, sai ne gaggawa, ilaihim, zuwa gare su, sa'ayal mutadaffili, irin gaggawan nan ta mai kwalama, alaihim, a gare su. Mutadaffil shine mai neman shiga, ko mai kwalama, ko mai kwaɗayi. To ya ce sai na shiga, sai na gaggawa irin gaggawa nan ta kama kana kwaɗayin abu, ka je ka makale a gurin. Wa qultu lahum, sai na ce musu, a taqabaluna nazilan, za ku karɓi mai sauka, ya ɗalibu janal asmari la janal thimari, za ku karɓi mai sauka a gurinku amma fa yana neman ɗasar al'asmar, hira, la jinal thimari, ba ɗan itace ba. E, hira kawai na zo mu yi, ba zan ci abincinku ba. Ai ko kaga da sauƙi. Sai zo tarar da kai kana cin tsire, ce a assalamu alaikum, ba fa tsiran ka zo ci ba, zuwa ne mu tattauna. Ka ce a to bismillah, ma tsiran zaka ci, bismillah. To kaga da ya ga abinci a gaban su sai ya ce musu, to za ku karɓi abokin wanda zai sauka a gurin ku yana neman janal simar, la jannat ko jannat simar, ba kuma ɗan itace na tsinka ba, ma'ana ba abinci ba. Wa ya bagi mulahal hiwari la mulha alhuwari. Ya bagi yana neman mulaha, daɗaɗan alhiwar, abubuwan tattaunawa, la malha alhuwari, ba naman tozan ɗan maraƙi ba. Huwar ɗan maraƙi, malha naman tozo. To ba naman tozan ɗan maraƙi yake da ma'ana ba naman ku ya zo ci ba, ya zo ne a tattauna. Fahalluliyar riba, Sai suka warware min harɗe. To da an yi harɗe an haɗe gurin ba inda zai zauna. Sai aka gusa masa kenan. A Hausa sai mu ce sai aka matsa masa aka bashi guri. Su kuma ce fahaluli alhiba. Al'uba shine wato kamar kai an kowa daddaura kafarsa an yi zaman samar kwato. To da aka ji cewa ba abinci zai ci ba, sai aka kwance aka ci, to bismillah, amma matsa masa guri kenan. Wa qalu, suka ce marhaban marhaba, tunda dai ba tuwon mu zaka ci ba, ba abincin mu zaka ci ba, to lale lale da zuwanka. Falam ajlis, ban zauna ba, illa lamhata bariqin khatifin aw nagabata da'irin khaifin. Ban zauna ba sai gwargwadon lamhata, ka lamhil basari kenan. Lamhata sai walƙawan bariƙin walƙiya, khatifin mai faucewa. Akwai takhtufuhum al-absar ko ina ne faɗa alqur'ani can, ina khatafa ya zo fatakhatafuhum at-tayru aw tahwi bihi ar-rihu fi makanin sai wace aya ko yaqadu al-barqu yakhtafu absarahum.
وتخطف. يكاد البرق تخطف أبصارهم. أبصارهم.
To shine yake cewa illa lamhata bariqin. Ina bariqin ya zo alqur'ani?
بارك.
Baraka.
برق البصر. وإذا برق البصر.
Eh, fa iza bariqa al-basar. Sai ina kuma yakadu al-barqu yakhtafu absarahum wa ra'adun wa barqun.
ورعد وبرق.
Duk waɗannan kalmomin alqur'ani ne. To shine amfanin dama karanta wannan, kaga yadda zaka sarrafa kalmomin alqur'ani da hadisi. Wannan kamar ya ce na ta'allamun lugha arabiyya li annaha wasila ila fahmil kitab was sunnah. Fama la yatimmu alwajibu illa bihi fa huwa wajib. Fasara ta'allumuha wajib li annaha wasila. To shine lamhata kaga ta zo alqur'ani, barik ya zo alqur'ani, khatifin ya zo alqur'ani. Shi yasa ya ce illa lamhata bariqin khatifin aw nagabata. Nagaba, nagaba shine mutum caccaka ɗin nan na tsuntsu. In ya zo zai sha ruwa haka yake caka kansa ko? Eh, illa nagabata da au nagabata da'irin, ko kuma cakar tsuntsu khaifin mai tsoro. Ai ko tsuntsu mai tsoro da wurwuri yake caccaka.
Ana
Wato wannan abubuwan guda biyu yana siffanta sauri da su ne. Wato kamar ka ce kamar walƙiya ta walƙa ko kuma tsuntsu mai tsoro ya caki abu da sauri ya ɗaga kansa. To shi kenan wanda ya siffanta shi ne akan gaggawa. Kamar me muke cewa mu da Hausa? Ai kafin kiftawa ido da bismillah
Ta da bismillah.
sai gashi abin ya faru. Mu haka muke siffanta sauri. Ko akwai wata kalma kuma?
Sai ka kankace kwabo.
Kankace kwabo. Sai wanne?
Da gaggawa.
A'a, wannan ba karin magana ba ne. Amma kankace kwabo, kaga kwabo ai kalma ce mai sauri. Kankace kwabo ko kama kifta ido da bismillah, sai me?
Nan take.
Kafin ka ce nan da ran, kafin ka ce nan da nan,
Nan
Wani abu.
nan
kafin ka ce wani abu, sai me?
Nan take.
Nan take. To duk wannan su ne alamun siffanta sauri a cikin yarurruka. Shi yasa dole sai ka kware a naka yaren, sannan kuma ka kware a na wanda kake son ka koya. To in ka zo fassara ba za ta baka wahala ba, saboda kana da sarwa, kana da faɗin harshen duka biyun. Kana da faɗin wancan, kana da faɗin wannan. Amma ba haka ba sai ka ɗauko wata kalmar daga can kana ta neman kalmar da za ta dace da ita a nan baka samu ba. Fahayya to nan ne ko hatta gashiya na jawabun, hatta gashiya na jawabun, sai ga mai zagaye gari gashiya na ya faɗo mana. Fa ya ga shahun ko hal ataka hadisul ghashiya an gashiyahum mawjun kal jibali.
إذا غشيهم موج غشيهم موج كالظلال.
Sai gashi kawai ya lulluɓo mu ya faɗo mana. Jawabu mai zagaye gari shi ake kira jawab, daga jawab ne, kana ƙetare can ka ƙetare can, wato matafiyi kenan. Mai balaguro shi ake kira jawab, jawabu a faƙin. Ala atiqihi jirabun, ala atiqihi kuma akan wato kafaɗarsa jirabun akwai wata salka, akwai burgami na zuba abinci, akwai wata jaka da ake yawo da ita da wacce ake sa ta a wuya ko ka makale ta, duk kayayyakinka a ciki na guziri na ciki. To shi ake kira jirab, shine kamar jakar matafiyi, ana kiranta burgami saboda komai akwai a ciki. Fahayya na bi kalimaitaini, sai ce mana assalamu alaikum, shine ya gaishe mu da kalma biyu. Dama shine assalamu alaikum. Fahayyana bi kalimaitaini wa hayyal masjida bi taslimataini.
Ya wato gaishe mu da kalma biyu, ya kuma yi gaisuwar masallaci da sallama biyu. Ma'ana ya raka abi ta gaisuwar masallaci kuma ya ce assalamu alaikum, assalamu alaikum. Dama an yi sallah sallama nawa ake yi? Sallama biyu. To kaga mu ya gaishe mu da kalma biyu, ya gaishe da masallaci da sallama biyu. Domin gane me ake nufi. Ya ce muku assalamu alaikum, ya kuma yi sallah raka'a biyu a masallaci, ya ce assalamu alaikum, assalamu alaikum.
Na'am.
Summa qala, sannan sai ya ce ya ulil albabi.
Na'am.
Ya ulil albab, akwai shi alqur'ani da yawa ko ya ulil albab yadda ya zo hakan nan, la'allakum tattaqun, fattaqullaha ya ulil albab. Akwai ƙarshen ya ulil albab ma ko?
Na'am.
Wal fadli, ya ku masu daraja, allubabi, masu ƙarfin hankali, lubbu ne li ulil albab. Shi ma zuwa alqur'ani li ulil albab, lubbu kenan. Lubbu shine zurfin hankali da kyansa. Zama kana tacaccen hankalin da zaka gane maki, ka gane masoyi, ka gane abin da zai amfane ka a nan, ka gane abin da zai amfane ka a can. In sun ci karo ka fifita na can, ba su ci karo ba ka yi duka biyu. Amma ta'lamun, shin ba ku sani ba anna anfasal qurbati, cewa mafi tsadar ibadar da ake kusanci da Allah da ita, shi ma anfasa minan nafis, min anfasikum a wata ƙira'a ko min anfusikum a wata ƙira'a.
Mm. Mm. Mm.
Alqurbat kuma ibadun da su kusanta ka zuwa ga Allah. Qurbatin
Qurbatun lahu.
تأتينا بقربان
eh aw ta'tiya qurbanin ta'kuluhu an-nar.
Ala innaha qurbatun lahu.
Akwai qurbatin din ma ko?
La innaha qurbatun lahu.
Ala inna qurbatin lahum. To kaga qurbat shine ibadun da za su kusanta ka zuwa ga Allah, su ake kira qurbat. To kun san cewa mafi tsadar abin da zai kusanta ka ga Allah shine tanfisul qurbati, yayi bakin ciki. Man nafasa an mu'minin kurbatan min kurabi dunya nafasa Allahu anhu kurbatan min kurabi yawmil qiyamah. Shine tanfis, ka yaye wa mutum damuwa, nafasa kurbat shine tanfisul kurba. Saboda wancan hadisin man nafasa an mu'minin kurbatan min kurabi dunya nafasa Allahu anhu kurbatan min kurabi yawmil qiyamah. Nafasa yunafisu tanfis, to shine tanfisul kurbati, shine mafi tsadar ibada. Wa amtana, kuma kun san mafi ƙarfin asbaban najati, igiyar tsira, mu'asatu zawil hajati, taimaka masu buƙata. Shi ma amtana daga matunu kenan ko? Shi kuma asbab shine igiya, fattakhadha sababa asbaba samawati wal ardi ko?
Fattaka sabila fi zalika.
Eh, akwai asbaba samawati wal ardi.
Akwai ƙwarai kuwa.
لا إله
Kan ilahi Musa.
Annajati kuma tsira, mu'asatu taimakawa zawil hajati masu bukatu. Wa inni, ni ɗin nan, wa man ahallani sahatakum, na rantse da wanda ya saukar da ni a farfajiyarku. Wa man yahlil alaihi ghadabi faqad hawa, wanda fushina ya sauka a kansa shine ahallani, wanda ya saukar da ni sahatakum farfajiyarku.
Faqad hawa.
Wa atahali, kuma ya bani ikon istimahatakum, neman taimako a gurinku. La sharidu mahallin Qasim, wallahi ni korarren ko zautaccen guri ne, Qasim mai nisa, aqsa can mai nisa, daga nesa nake kenan. Wa baridu, kuma ɗan aiken sibiyatin yara ne, khimasin, masu ɗan kwararren ciki. Masu ɗan kwararren ciki shine cikin su yara ne. Akwai khimasu alqur'ani ko
مخمسة ولا مخمسة.
makhamasatin wala makhamasatin. Akwai can ma binnan ya tuka rijalu wa ala kulli damirin damirin, ka gani ya atina min kulli fajjin alim. Babaridu sibiyatin khimasin, kuma ni wato dan aike ne, shine bari da ake cewa PO, first office box, na wannan dan da ake aika ɗin nan masu kai wasiƙu da ake kira postman ko sandukul barid.
صندوق البريد.
To barid din ai yana nufin asalin barid a larabci. Bari ku ji kissa. Shi barid, asalin barid suna ne na taguwa. Suna ne na taguwa. To idan ana so a aika saƙo zuwa Lagos, to sai a dinga sanya daga nan sai a yi barid guda 100 zuwa Lagos. Idan ka taso, wannan ya taso da taguwarsa, da ya je can sai ya tsaya sai ya ba wancan, shi kuma sai ya hau wata taguwar, shi ma ya je tasha ta biyu sai ya ba wancan, shi ma wancan ya je tasha ta uku sai ya ba wancan. To kafin ka ce me, saƙon ya kai.
Ko in ana so a isar da murya zuwa ga filin yaƙi, to sai a jera mutane kamar guda 100 yadda kowa yana jin muryar kowa. Daga can fadar sarki, idan sarki ya ce a yi gaba, sai wannan ya ce a yi gaba, wannan sai ce a yi gaba, wannan sai ce a yi gaba, sai a yi ta faɗa har sai saƙon ya je can. Lokacin babu wata hanya da ake iya isar da saƙo da sauri ita sai wannan. To wannan asalin taguwar da ake ɗorawa, ake bata wa, ake ɗora wasiƙa a kai, to ita ce barid. To daga nan sai aka dinga kiran ita kanta wasiƙar barid. To daga nan kuma sai aka ɗauki kuma aikin ma gaba ɗaya sai ake kiransa barid. Amma ainihin sunan taguwa ce. To shi yake cewa baridu ni ɗan saƙon sibiyatin yara ne khimasin masu ɗan kwararren ciki, ɗan fararren ciki, ramamman ciki saboda yunwa. Fahal fil jama'ati, shin a wannan jama'ar man ya saɓo akwai wanda zai bice humayyal maja'ati, zafin yunwa? Ai yunwa turri take a cikin mutum ko akwai wanda zai fitan min, ya fitan min da zafin yunwa? Faqalu lahu ya haza inna ma hadarta ba'da al-isha'i wa lam yabqa illa fudalatil asha'i. Suka ce ya haza, ya kai bawan Allah, innaka hadarta ba'da al-isha'i, ka zo bayan sallar isha ne, wa lam yabqa, babu abin da ya ragowa illa fudalatil asha'i, sai dan ragowar abin da aka ci na isha, sai dan abin da aka rage, dan guntun abincin da aka rage ne fadalat. Shi ya rage, in kuma shi za a baka to. Fa in kunta biha qanu'an, idan zaka wadatu da dan kaɗan ɗin ko amma ta jidu fina manu'an, ba za ka samu hani da gare mu ba. An cinye abinci saura ɗan daddage, ɗan jajjago ko me muke kiransa ne ragowar abinci? Ma zangina me ake kiransa an ci abinci a rage?
Ai irin wannan saura ake cewa ko ɗan daddage ɗin.
Daddage ko jajjage ko waye?
A daddage ai kaman a ɗan samu tumatiri da abin nan ɗan
Eh, to wanda aka ci aka rage.
Ko kalace.
A to ai wannan ba kalaci ba ne.
A kalaci daban, kalaci abincin safe ne.
Dagwadago.
Dan dago yawa, dan dago dago, dago dago zan ci.
Ɗan dagwadago
Ai ba mai bara ba muna cewa a ba mu dan dago, ko dan dago dago, ko dan dago dago.
ƙwarai kuwa.
To kaga shi
Ko ga
yawa dago dago shine fudalat din.
Eh.
Hausa fa ma in baka yi wasa ba ita ma fa bacewa za ta.
Wallahi wace
Allah ana wasa ana wasa nan gaba musamman yanzu ƴaƴanmu zaka ji Hausa ma ba mai kyau suke ba.
Mm. An fara.
So sai mun dawo muna koya musu littattafan da muka iya Hausa a cikinsu.
Wallahi.
Kakanninmu suna yi muna ji. Sannan mu ta karanta littattafai su Ruwan Bagaja, su Iliya ɗan mai ƙarfi, su Magana Jari Ce, su wane ne, su wane ne. Yanzu waɗannan duk an daina karanta yara.
Mm.
To wata ran sai an wayi gari yaro yana ce maka, baba wannan abin da ke tafiya a jikin garu mai ma sunansa? Wannan ka ce kyankyaso, ce what? Kyankyaso? Baba haka kuke kiransa da Hausa? Allah in ba mu gyara ƴaƴanmu yaran su ba sai an wayi gari wata rana su waɗannan abubuwan da muka gani su ɗinya, kaɗanya, sai ka kawo yara duk waɗannan ɗinya, kaɗanya, dinya, kanya, kurna, magarya.
Hanya.
Mu yanzu duk muna bambance su fa, amma yanzu ka kawo ƴaƴanka waɗannan huɗun da na faɗa, shidan da na faɗa ka gani. Ka kawo ɗinya da kaɗanya da danya da da tsada da addu'a da kurna da magarya da aduwa.
Tsada. Da taura.
Ka gani ita dama magarya da kurna
Kusan kala ɗaya ne.
ba mutum kawai ke iya gane su ba.
Bare gwandan daji da ba gwandan daji.
To bare waɗannan, to kaga duk waɗannan ba sa muka ci ba, kalmomin ɓata za su yi. Su ne abubuwan nan da ake amfani da su na tsuntsaye. Mu kan yanzu wasu tsuntsayen yanzu aka aje maka bakara.
Bakara.
Ba san ta ba.
Kaga wani ya manta bakara.
Mm.
Ka gani?
Su cila kowa.
Su cila kowa. Duk wasu an manta su. Rannan ma tambaya ne nace wani mai algashi. Kuma Hausa yake koyawa a jami'a. Nace mai algashi. Ya manta algashi.
Kowa da an manta da
Algashi mai kala ce ai ko?
Akwai algasa.
Kunkumadi.
Akwai alkasa dai, akwai alkasa, akwai garura.
Akwai algasa dai algasa. In mutum
To akwai garura.
Akwai
Akwai wannan kalas. Mai sunansa?
Akwai zabibi.
Kunkumadi. Lokacin da iyayenmu suke ɗinkin hula sukan ce mu je mu siyo musu kunkumadi wanda ya ciza.
Mm.
Cijajjen kunkumadi.
Cizon mubalaga ce kenan.
Eh, akwai afitaci.
Akwai yalo, akwai afutaci, akwai jan goro, akwai jan goro.
Akwai jan goro.
Shi ne wanda ya ciza.
Akwai wanda za ka ga su ba kalma ba ne, irin su ruwan goro, ruwan ɗorawa, ruwan ganye, Ruwan madara,
Ɗorawa. Ganye.
Ƙwarya.
ruwan algaru, ruwan goro, duk waɗannan su ba luga ba ne, amma akwai irin su kunkumadi, su algashi, kalma ɗaya ce, ya nuna wannan asalin tsohuwar kalma ce.
Yan goro.
To kuma kai hankali duk ɓacewa suke.
Sosai kuwa sun tafiya ta
To shine ya ce kaga shine ɗan dagwadagon almaza, shine wato lafazatul mawa'idi liyaqana. Sai ya ce faqala inna akha shada'idi, ai shi wanda yake cikin tsanani la yaqna'u, yakan wadatu bi lafazatil mawa'idi, da abubuwan da suka faffaɗi daga kan teburi, irin wanda yake zubewa a ƙasan nan, ko shi aka bashi shine lafazat, asalin lafaza tofar da abu tofaffe irin wanda ake ci ana faɗuwa daga hannu ko yana zuzzubewa a ƙasa. To ya ce wannan ko shi ka samu ai sai ka wadatu da shi. Wa nufadatil mazawidi, da kuma karkaɗan ruwan ko kuma karkaɗe shine burbuɗi. Wannan ka fassara shi da burbuɗi, ba ka ba guduwa za ta yi burbuɗin jaka. Ka san an ka tashi jaka aka gama ana karkaɗe ta sai burbuɗi ya zubo. To ita mazawidi ai mun faɗe ta a baya, shine jakan matafiyi ko? To burbuɗinta in an karkaɗe ta burbuɗin nan da ke fitowa shi ake kira da wato nufadat. Nufadat shi yasa shara ma ake kiranta nufadat, saboda an riga an gama amfani da ita. To shine burbuɗi. Fa amara kullum minna abdahu, sai kowanne ya wato umarci bawansa an yi zawwidahu ma indahu, ya masa guziri da abin da ke gurinsa. Fa a'jabahu sun'u, as-sun'u wannan aikin alheri da aka yi masa, fa ajabu sai kayatar da shi, wa shakara alaihi, har ce ya gode. Wajalasa yarqubu, kuma ya zauna yana kardado ko yana jiran ma yuhmalu ilaihi, abin da za a ɗauko zuwa gare shi. Yasa ce ilaihi bai ce alaihi ba, saboda ita ma hamila tana ɗaukar ma'anoni, an ce ilaihi amma a kawo masa kenan. Wa thubna, mu kuma sai muka koma na hannu mu ilastitharati mulahi, zuwa ga motso mulahil adabi, daɗaɗan adab, wa uyunihi da zababbunsa, wastin baɗi ma'inihi, da kuma wato ɓuɓɓugo da ma'inihi ruwansa, wato ruwansa ko maɓuɓɓugarsa, min uyunihi daga maɓuɓɓugarsa, da ruwansa daga maɓuɓɓugarsa, ila an julna, har muka zagaya, jala ya julu, muka zagaya fi ma la yastahilu bil in ikasi, abin da ba zai zama ba zai yiwu ba in an juya shi ta baya. Shine muka ce to yanzu a koma gwaninta, wace kalma ce za ka faɗa a karanto ta ta gaba ta daidai, a karanto ta ta baya ta daidai. Kamar wa rabbaka fakabbir.
Sallallahu alaihi wasallam.
Fakir.
Eh? A'a, wa rabbaka fakabbir. Za ka makaranta ka ce kabbir rabbaka, ma'anarta bata canza ba. Kabbir rabbaka, wa rabbaka fakabbir, fakabbir rabbaka.
Wasu ya baka kuma zai ɗauka.
To wasu ya baka faɗahir, ɗahir siya baka. To ana son kalmar da zaka karanto ta ta baka, karanto ta ta gaba. To in ka isa gwani ne kai ka faɗi kalma a Hausa wacce za a faɗe ta ta gaba, a faɗe ta ta baya, duk ɗaya ce. To shine abin da suka yi a gurin. Tunda an motsa, an yi hira, an yi hira, an gamsu cewa kowa yana da ƙwarewa, sai kuma aka shiga wannan ɓangaren gwaninta. Ka ƙaulika, kamar faɗanka, saki bukasin, mai zuba ruwa a kofi. Ka karanto ta baya ka gani, saki bukasin ya karanta ta baya daidai.
Mm.
Saki bukasin, kuma kaga sinin ce a ƙarshe, nan ma sinin ce a ƙarshe, alifi ke bi nan, alifi ke bi, kafin ke bi nan, kafin ke bi, ga kuma ba a tsakiya.
Mm.
Na'am?
Haka yi.
To shine sakibu, sakaba mai kwara, mai zubawa, kasin kofi, mai cika kofi. To ka nemo kalma da za a karanta ta da baya ɗaya ne, a karanta ta gaba ɗaya ne.
Ko da Hausa wannan faɗuwa.
Eh?
Ko da Hausa ba faɗuwa.
Haba, baka samu ƙwararrun Hausa ba ne. Fata da'aina, sai muka kiranyi juna, ila an nastanci da lahul afkara, shine mu tsamu ko tunani, mu tantanto tunani, mu tace tunani, ma'ana ko ya tsaya yi dogon tunani. Wa naftari'a, kuma mu fasa minhu da gare shi al'abkara budare. Wato a zo da sabon abu kenan. Al'afkara shine yan mata, Wato kamar kowa ya kirkiro wani sabon abin da wani bai taɓa yi ba, kamar yadda in aka kawo maka budurwa amarya ba taɓa saduwa da wani ba, to kai ne mijinta na farko. Ila an yanta zimal badi'u, shi wanda zai fara an yanzima ya tsara albadi'u mai farawa thalasa jumanatin, ya sanya wato jumanatin, ya sanya lu'lu'i guda uku fi iqidihi a cikin silalinsa. Silali shine zare ko?
Ko tsarkiya.
Ko tsarkiya. Tsarkiya da ita ake shirin tsakiya?
Da ita ake.
Eh, ko lilo, ana sa lilo.
Ko lilo.
Akwai ta roban nan kuma ta roba.
Ita ce tsarkiya.
Ita ce tsarkiya ko? To silalin kuma zai ɗauki ma silalin ai zare ne shi ko mai kama da wancan mai ƙwarin nan.
Ulu.
Ba ulu ba.
Lilo.
Lilo. Mai kama da lilo. To kaga yanzu mun samu tsarkiya, mun samu lilo, mun samu silali, mun samu maimakon kai mu ce zare ba luga a ciki. To shine aka ce to kai da zaka fara za a baka zare sai ka shirya guda uku ka sa a ciki. Kamar yadda in za a shirya su ai zama ake yi a ga wace kala ce ta ɗaya, kala ce ta biyu, kala ta uku. To kai kuma sai a baka, sai a ce to kuma zare ya daninka, kai kuma zuba biyar, a zuba huɗu kai. Na gaba sai a ce kai kuma zuba biyar, sai a ce kai kuma zuba shida, kai kuma zuba bakwai. Haka aka yi. Kai ka faɗi kalma uku da za a iya karanto ta ta gaba, a karanto ta ta baya. Na gaban ka sai ya faɗi kalma huɗu wanda za a iya karanto ta ta gaba, a karanto ta baya. Na gaba sai ya faɗi kalma biyar wanda za a iya karanto ta ta gaba, a karanto ta baya. Na gaba sai ya faɗi kalma shida wanda za a karanto ta ta gaba, a karanto ta baya. Na gaba sai ya faɗi kalma bakwai wacce za a karanto ta gaba, a karanto ta baya. Kaga na ƙarshen zai fi shan wahala.
Ba sai a zago ba,
Farko ya fi samu.
Eh?
ba sai a juyo ba. Shi kuma ya kawo takwas.
Kai na za ka biyo?
Ya kawo takwas na ɗayan shi kuma.
Ai duk wanda ka bari ya fara a nan ɗinka to kai ne na ƙarshe.
Eh, kuma kaga ya fi ƙwarewa, ya fi wahala.
Ya fi wahala a yi.
Fara kirkiro ta fi wahala.
In ka bari wanda ya fara ɗinka yana dama to an baka wahala don ka fa kai ne za ka yi na bakwai ɗin.
Yawwa, ƙirƙiro ba.
Ya ce sun mata darajar ziyadatu, sana'a ziyadatu ƙari ta tadarraju ta dinga ƙaruwa min ba'adihi bayansa. Fa yurabbi'u zu maimanatihi, wanda ke damansa shi kuma sai mai da ita huɗu, shine yurabbi'u din minal arba fi nazmihi a cikin nasa shirin.
Mm.
Wa yusabbi'u shi kuma sahibu mai saratihi, shi kuma na abun nan ɗinsa sai yayi shine zai bakwai kenan, na hagunsa shi zai yi bakwai tunda su biyar ne.
Mm.
Wanda ya fara a nan shi zai yi nawa?
Uku.
Zai uku. Shi kuma na ƙarshe zai nawa? Zai bakwai tunda su biyar ne. Sahibu mai saratihi ala ragamihi, dolansa. Eh. Qala rawi wa kunna qad intazamna iddata asabi'il kafi. Ko mu ga adadin tafin ya in yatsun tafin hannu ne, mu nawa ne kenan?
Biyar.
Mu biyar ne. Wata allafna kuma mun haɗa kai ulfata Ashabil Kahfi, irin haɗa kan nan na Ashabul Kahfi. An sai ai ba saɓani tsakanin waɗannan matasa.
Mm.
Fabta dara sahibu maimanati, sahibu maimanati a can karatun ya fara.
Mm.
Na dama na fabta dara sai ya gaggawa li'izami mihinati saboda girman musibata. Sai na dama na ya maza ya fara. To kaga a ƙarshen ni zan yi bakwai ɗin kenan.
Ya ba shi aiki.
Wa qala sai maza ya ce lum akhan malla. Ba ya faɗi ukunsa ba.
Ya
Lum akhan malla. In ka ɗauko ta baya lum akhan malla.
Allah.
Lamun ce a farko, lamun ce a ƙarshe, mimun ce ta biyu, mimun ce ta biyu, alif ne na uku, alif ne na uku, ga kha'un a tsakiya, kuma kalmomin uku ne. Lum ka zargi minan launi, akan ɗan uwa malla da ya ƙosa da kai daina zuwa gurinka to ka zarge shi.
Na'am.
Kana da ɗan uwa sai yanke alaka da kai daina zuwa to ka zarge shi.
Akwai magana.
Akwai wata magana. To kaga lum lama ya lumu, lum shine fi'il amrinsa, lama ya lumu lum.
Mm.
Akhan dan uwa, kaga lum fi'il amrin majzum, alamatu jazmihi as-sukunu ala akhirih wal fa'ilu damir mustatir taqdiruhu anta, akhan maf'ulun bihi mansub fata zahira ala akhirih. Malla, malla jumla ce ba'da nakira, wal jumla ba'da nakira sifa, wa ba'da al-ma'arif ahwal. Wa qala muyaminuhu, Muyaminuhu, sai na damansa ya ce kabbir raja'a ajari rabbika. Shi kuma ya kalma nawa? Ɗaya, biyu, uku, huɗu. In ka dawo ta baya, kafin ce a ƙarshe, nan ma kafin ce a ƙarshe, ba'un ce ta biyu, nan ma ba'un ce ta biyu, ra'un ce ta uku, nan ma ra'un ce ta uku, jimun ne na huɗu, nan ma jimun ne na huɗu, alif ne na biyar, nan ma alif ne na biyar, hamza ce ta shida, nan ma hamza ce ta shida. In ka karanto ta baya, ka bir ajara raja'a rabbika, raja'a ajari rabbika, ta zo daidai, kalmomin sun zo daidai. Kabbir, ka girmama, raja'a fatan, ajari ladan, rabbika mahalicinka. In dai an ce abu za a samu lada, to ka girmama yin abun. To shi kuma ya faɗi huɗu: ɗaya, biyu, uku, huɗu. Kabbir ɗaya, raja'a biyu, ajari uku, rabbika. Kabbir fi'il amrin majzumun, alamatu jazmihi as-sukun ala akhir, fa'ilu anta, raja'a maf'ulun bihi wa huwa mudaf, ajr mudaf ilayhi wa huwa mudaf, rabbi mudaf wa huwa mudaf, kaf mudaf wa huwa mudaf, wa huwa bani al-fata fi mahalli jar. Wa qala allazi yali, sai mai bin sa shi kuma zai guda nawa kenan?
Bakwai.
Biyar.
Biyar dai.
A biyar kai.
Biyar.
An yi uku, an yi biyu. Sai ce man ya rubba iza barra yanmu. Man shi sa aka ce Hariri lokacin da ya mukaman nan, takaddun da ya kashe za su iya cika masallacin nan. Sai ya rubuta, ya rubuta, ya ga bai ba, cire. Sai ya rubuta, ya rubuta, ya ga bai cire, ya yayi cire, sai ya ga wacce ta yi, sai ya ɗauko ta ya sa ta a mukama.
Zare ake cewa ce ma.
Haka ya dinga yi. To takaddun da ya tara waɗanda su ba su samu shiga ba za su cika masallacin nan. Saboda tsara wannan ma ƙwaƙwalwar da za ta baka tunanin ka tsara wannan kalma a karanta ta ga ta ko ba wani ka ta ga yayi a baya ka kwaikwaya ba, ba ƙaramin tunani ne da ƙarfin luga kake da shi. Sai kai sai wani abin sai ya sati guda ma bai nemo kalma ɗaya da yake so ya sa a gurin ba. Yayi ba ta ba, yayi ba ta ba, yayi ba ta ba. To shi yasa kaga ya ce kalmomin da zaka haɗa su ɗin su ba da ma'ana kuma su karanci ta gaba su karanci ta baya ba ƙaramin aiki ba ne. Yanzu ai kaga man ya rubba, man wanda ya rubba yake kyautatawa, iza barra idan yayi nagarta, yanmu yana ƙaruwa. Duk wanda yake gyara abu, to idan yayi nagarta, nagarta ƙara shi take yi. Man kaga ismu shartin ne mabani ala sukuni fi mahalli raf'in. Ya rubba, ya rubba kaga fi'il mudari'u ne ko majzumun, alamatu jazmi li'annahu fi'il shart, iza adatu shartin ko mustaqbali, barra fi'lu madin, yanmu jawabu shart, wa jumla fi mahalli raf'in khabar mubtada. Man ya rubba, aishanin rabbu, ai asalin rabbu yana ɗaukar ma'anar muslihu mai gyarawa, murabbi mai yin abu nan, munshi mai ƙirƙira, duk yana ɗaukar ma'anoni wajen guda 20 ma rabbu. To shi yasa ya ce man ya rubbu wanda yake gyara, iza barra idan yayi nagarta, yayi alheri, yanmu yana ƙaruwa. Wa qala al-akhar, ta an dai kusa zuwa mutumin namu, sakkit kullaman nan malaka takis. Sakkit ka shirantar da cikin yi mana shiru, shine sakkit min sakata. Sakkit ka ce yi mana tsit, kurum ai kurum ai tsit ai shiru. Kullaman nan malaka duk mai kawo maka gulma takis, to za ka yi hankali. Idan duk wanda zai kawo maka gulma zai fara gace ka yi shiru da Allah, to shikenan ba zai ƙara kama ka zama mai hankali ba za ka ya ce shi baya son ya ji magana, ƙyale shi da Allah, ko ka kai masa magana baya saurara. To shi yasa sakit kaga fi'il amri ne majzumun, alamatu jazmihi as-sukun ala akhiri, wal fa'ilu anta, kulla maf'ulin bihi ko wa huwa mudaf. Sakit kulla man nan malaka, kaga wa huwa mudaf, man ɗin nan shine mudafun ilayhi, mabani ala sukun fi mahalli jarr. Namma Fi'il madi, laka jar majrur, takis shine jawabin dalab. Takis zaka yi hankali min kai alkayyisu man dana nafsahu, shine takis min alkayyis.
Mm. Da kisa.
Eh. Wa afadatin nawbatu ilayya, to sai kuma annawbatu sai kama karɓa karɓa afadat ta bayi ilayya zuwa gare ni, karɓa karɓa ta zo kaina. Wa qad ta'ayyana nazmu simdi subai alayya, kuma nazmu simdi wato tsara silalin suba'i na bakwai ta'ayyana ya zama wajibi alayya a kaina. Falam yazal fikiri, da haka tunani na bai gushe ba, ya sugu yana kerawa, wa yaksiru yana karyawa, wa yuthri yana yawaitawa, wa yu'siru yana kuma wahaltarwa. Wato in kai can, in kai can, in kai can, in kai can. Wa fi dimni zalika, ya ce a tattaran haka astadimu, ina neman wanda zai ciyar da ni, ma'ana wanda zai taimaka mun. Fala ajidu man yut'imu, ban samu wanda ya ciyar da ni ba. Ila an rakada nasimu, annasimu har iska asuba rakada ta talafa. Ina ne rakada ta zuwa alqur'ani?
Ranar rawaki duniya za
Rawaki da ko wa arsalna riyaha rawakida, shine to shine wa hashasat taslimu, saranda ta tabbata. Al'ana hashasal haqu, hashasa yuhashisu hashasatan wa hishasan, taslimu mi kauya ya tabbata. Fa qultu li ashabi, sai na ce abokaina, kai law hadara saruji hazal maqama, da saruji zai zo wannan gurin, la shafadda al uqama, da su ya warkar da wannan ciwon da ya gagara. Faƙalu suka ce launa zala hazihi bi iyasin, kai ba wai sarujinka ba, ko iyas wanda duk duniyar Laraba aka yi masa shaida ya fi kowa fasaha, ko shi ya zo ba zai iya yin wannan ba. La amsaka, da ya riƙe bakinsa ala yasin bisa tsamfar da tsammani, ya asu ne asalinsa.
Mm.
To ko iyas ya zo nan gurin shi ma zai miƙa wuya cewa ba zai iya ba.
a
Waja'alna nufidu, sai muka zamo nufidu min afada, muna kutsawa fistis abiha, cikin wahaltuwar samun wanda zai iya yin kalma bakwai a karanto ta gaba, a karanto ta. Wani ya yi shida ya tsaya a nan, to na bakwan sun gagare su ma shi ma kansa da na bakwan da ya kasa, to ya ba da gari, ya ba da canka ga sauran, su ma sun kasa.
Mm.
Wasu gilaki babi hakai da ma kulle kofarta. Wa zalika zaurul mu'tari, wannan mai ziyara din mai neman bara, yalhazuna yana daka mana harara, lahazal musdari, irin hararan nan tare ne, yana ganin banza ya shi ma ba za mu iya wannan ba. Wayu allifu durara, yana kera lu'lu'i, wani har lada da mu sani ba, shirin nan da ya ashe yana shirya kalmomin da zai faɗa ne. Falamma asara, lokacin da wato asara ya tsinkayi alaftidahina, bisa kunyatan mu, cewa mun kunyatu ba za mu iya ba. Wa nudubi, da kuma kafewar dahdahina, kududdufin mu, gulbin mu ya kafe. Nudub shine kafewa, dahdah shine gulbi inda ruwa ke taruwa ɗin nan, inda muna ta zo sai ya taru, in rani ya zo sai ya bushe, sai ka ga gurin ya tsatsage.
Mm.
Abin da ya tsatsage ɗin nan me ake kiransa?
Taɓo ne ta.
Yumbu. Yumbu. Yumbu shine in ya bushe yake daddarewa.
Mm.
Shine wanda ake samunsa a cikin yashi, in an tara shi da shi ake yin tukunya da su talle da su waye, dama shi yana zuwa da danƙonsa, shine hama'in masnun.
Mm. Na'am.
In ya bushe kuma sai koma salsalin. Ƙala sai ce ya ƙaumi, ya ku mutane. Za ka iya cewa ya ƙauma ko ya ƙaumi ko ya ƙaumu, da a nan yayi. In ka ce ya ƙaumi, muzafin ka cire, ya ƙaumu shi kuma ka ƙaddara shi mabni alal dami. Ya ƙauma na, an cire na kenan.
Ya qaumana ya qaumana ajibu da'iyallah.
Ya ƙauma, ya ƙaumi, ya ƙauma, ya ƙauma na, ka cire na kenan. In ka ce kuma ya ƙaumi, ya ƙaumi ne, ya ƙaumu, ya ƙauma, ya ƙaumi. Inna min al'ana'il azimi, yana cin al'ana wahala, al'azimi mai girma, istiladal aqimi, a ce bakarare sai ya haihu.
Ma'ana wanda yake mai wabi. Ƙara ma kai mai wabi, shi mai wabi ai yana haihuwa. Amma shi aqim wanda ba haihuwa shine wancan yake cewa a cikin ina ne yake cewa?
Wai da man shawaki.
Eh, waje aluman ya sha'u aqima. Yake cewa menene can? Mamra'ati aqir, a aqira na mace akwai shi ma aqim.
Akir. Wanda ake.
Akwai aqim.
فأرسل عليهم ريح العقيم فأتى من شيء.
Rihal aqim ita ma iska bakarara wacce take ba ta da wacce za ta taro ta su taho su ci karo. Ka san iska ta taho da gudu, wata ta taho da gudu shine sai su barbari juna sai ka ga ruwa. To idan iska kuma bakarara ce ta taho ba ta da abin da zai tare ta, ita ce take rushe gidaje, ta rushe gari, ta rushe al'umma. To shine istiladal aqimi, neman haihuwar bakarare. To minal ana'il azimi, yana daga cikin wahala mai girma. Wasu shfa'a da kuma neman waraka bisa imu da mara lafiya. To mara lafiya da shi ma bai warke ba, ya za a neman waraka a gurinsa? Wa fawqa kulli zi ilmin alim. Sannan ku sani fa duk karatunka akwai gaba da kai. Summa aqbala alayya wa qala, sai fuskanto ni, ni na bakon da na kasa, ji sa'anubu manabaka, zan tsaya a matsayinka, wa aka fi kama na baka, zan wadatar da kai abin da ya dame ka. Fa in shi ita an tansura, zan ma baka zaɓi, in so kake kai azube, ba waƙa ba, zube kake so kai, wala ta'asura, kada kai tuntube. Fa qul mukhatiban liman zammal bukhla, ka faɗa kana mai zargin wanda i zargi, kana magana da mai zargin rowa. Wa aksara al'azala, ya yawaita zargi. Luz bi kulli mu'ammalin iza lamma wa malaka bazal. Karanto ta gaba, ka karanto ta baya. Masu abu da abinsu. Luz, ka fake, bi kulli mu'ammalin, ga duk wanda ake gurin abu a hannunsa, iza lamma, in ya tara, wa malaka, ya mallaka, bazala, zai ba da kyauta.
Kamar yana musu bara kuma.
Gama yana musu bara ne. Luz, ka fake, ka gani?
Ya gudu buƙatar.
Luz, ka fake, bi kulli mu'ammalin, ga dukkan abun gori, iza lamma, idan ya tara, wa malaka, ya mallaka, bazala, zai bayar. To ka karanto ta baya: bazala, malaka, lamma, mu'ammalan, bi kulli luz. Duk gashi nan ya zo. Wa in ahbabta an tanzima, in kuma so kake ka nuna gwaninta a waƙe, fa qul lillazi tu'zimu, ka faɗa ga wanda kake ganin girmansa. Us armalan iza ara war'a izal mar'u asa asnid akhana bahatin abin ikha'an danasa uslu janaba agashimin mushagibin in jalasa usru iza habba mira warmu bihi iza rasa uskun taqawwa fa'asa yus'ifu waqatun nakasa. Gashi na an baka a waƙa habbaiti ma ba iyaka. Us, ka yi taimako, ka taimaki armalan, wanda ya tsiyace. Duk wanda ya tsiyace ka taimake shi. Shi kaga a nasu hadda bara shine aramil ko armal, armala mace, armal namiji.
Daga Ramla ne shi.
Daga ramlu ne ai yashi. Laraba ka san suka sai su ce ai wani ya zama yashi ko ya zama ƙasa, wato ma'ana ya tsiyace kenan. To us, ka taimaki armalan, wanda ya tsiyace, iza ara, in ya bujuro, war'a, kuma ka kiyayi, izal mar'u asa, idan mutum ya munana maka to ka kiyaye shi. Asnid, ka ɗaukaka, akhana bahatin, ma'abocin hankali, abin ka nisanta ikha'a, yan uwantakan danasa, wanda ya munana, wanda ya kazanta abu, ka kai abota da shi. Uslu, kuma ka zare, ma'ana ka nisanci janaba, kusancin da gashimu macuci, mushagibin mai rigima, in jalasa, in ya zauna. Usru, kai shugabanci, iza habba mira, idan mira jayayya habba ta motsa, warmi, kuma ka yi jifa bihi da shi, iza rasa, in ya tabbata. Uskun, ka nutsu, ta ƙawwa, to za ka yi ƙarfi. Fa asa yus'ifu waƙatun, zai iya taimakonka na kasa wanda ya ba da baya. To wannan kalmomin duka karanta su gaba ta ba za ga sun tashi daidai. Qala falamma saharana bi ayatihi, lokacin da ya sihirce mu, ya wato ja hankalinmu kenan, bi ayatihi, da waɗannan ayoyi nasa, hikimomi nasa kenan ko, wa hasara na yi gajiyar da mu, wa huwa hasir, khasi'an wa huwa hasir.
Ya wato ƙurastar da mu bi bu'di gayatihi, da nisan koli kolinsa, ma'ana ba za a iya kamo shi ba. Madahanahu, sai muka yi ta yabansa, hatta sta'afa, har ya ce ya isa haka. Wa manahanahu, muka dinga bashi kuɗi, ila anista kafa, sai da ya ce ya isa haka. Summa shammara siyabahu, sannan sai tattare rigarsa, waz da fara jirabahu, ya kuma rataye burgaminsa, dama da burgamin ya zo farkon waƙa. Wani hada, sai ya zabura, yunshidu, yana waƙa: lillahi darru isabatin suduqil maqali maqawila, faqul anama fada'ilan ma'suratan wa fawadila, hawartuhum fawajadtu sahabanan ladaihim baqila, wa halaltu fihim sa'ilan falaqitu judan sa'ila, aqsamtu law kana al-kiramu hayyan lakanu wabila. Shine zuba musu waƙa, ya ce lillahi darru, bugar arziki ta tabbata, isabatin, ga wata jama'a, suduqul maqali, masu gaskiyar harshe, maƙawila, idan sun yi magana, faqul anama, sun fi kowa a gurina, fada'ilan, a wajen daraja, ma'asuratan, abar ruwaitowa, wa fawadila, da kuma darajoji. Hawartuhum, na tattauna da su, fawajattu sahabanan, sai na samu mai fasaha nan da ake kiransa sabahana, ladaihim baƙila, ya dawo sakarai. Shi kuma baƙilu, kamar yadda ake ba da misali da sahabanu da fasaha, shi ko baƙilu ana ba da labari da shi da wauta da sakarci. Shi ne ya je wani mutum ya je ya yi farauta, ya kamo gada. Dama ce wanda ya ci gada ya ci gudu, wanda ya ci barewa ya ci gudu. To sai wani ya kamo gada ya taho da ita yana haki. Kai baƙilu, sai ka ce masa, ina son ka siyan min da gadan nan. Sai ce, to na siyan maka dirhami 11. Sai ya kirgo dirhami 11 ya bashi, sai ya bashi igiyar gadar da ya ɗaure ya bashi, yana tafiya. Ya zo wajen da aka ce, ah, baƙila, ina ka samo gada?
Gada.
Ya ce wallahi siyanta ne. Aka ce nawa ka siye ta? Sai ya sake ta, sai haka ya ce 10, 11. Wai haka 10, harshensa da ya zaro kuma shine ɗayan, wai 11. Ita kuma kawai tun da ya sake ta sai ta ware. To shine Laraba suka ga ba sakare irin wannan. To in aka ce maka baƙila, ba Larabe ce maka anta baƙila, to ya gama da kai, ina nufin kai sakare ne.
La hawla wala quwwata illa billah.
Banda sakarci, kai da ka siyo abu kuma wai sai to kawai ka ce 11 mana. Amma saboda rashin gaulantaka da wawantaka, wasu ya sake ta haka, kun ga 10 ko aka ce ya ce to 11. Yace to ai kuma ta gudu. To shine aka ce, ya ce zaka samu sahabanu. Shi kuma sahabanu mutum ne mai fasaha. Shi ne yake cewa iza qultu amma ba'adu, menene yake cewa? Akwai wata waƙa da yake faɗa, fa inni menene qailu hako menene, akwai shi dai da fasahan magana. To shi ce, to ce fa hawartuhum, da na tattauna da su, fa wajadtu sahabana, sai na samu sahabanu baƙilan, ya dawo baƙilan ladaihim a gurin su. Wa halaltu fihim, na sauka a gurin su, sa'ilan, ina mai roƙo, falaqitu judan, sai da na samu kyauta, sa'ilan mai kwarara. Sa'ilan na farko mai roƙo, sa'ilan na biyu mai kwarara, sala yasilu. A ƙasamtu, na rantse muku da Allah, laukanar kiramu hayan, da za a ce masu karamci su zama girgije, lakanu wabila, da su kuma sun zama mamako. Wa ila yusubha wabilun fatal. Summa khata da rumhaini, sai kuma ya ɗan taka gwargwadon mashi biyu, wato ya ɗan yi gaba kenan ko? Wa'ada, sai ya dawo musta'izan, yana neman taimako min alhaini, daga mutuwa, yana neman tsari daga mutuwa. Wa qala, ya ce ya izza man adimal ala, ya buwayar wanda ya rasa iyali, sai ku taimake shi ku zama iyalinsa. Wa kanza, ku ne taskan mansulbal mala, wanda aka ɗauke masa dukiya. Innal gasika qad waqaba, dare fa ya ja. Min sharri ghasiqin idza waqaba. Wa wajhal mahajjati, kuma fuskar hanya qadin taqaba, ya rufe, duhu ya rufe hanya, shine daga niqab kenan. Wa baini wa baina kinni, tsakanina da gidana, lailun damis, akwai dare mai duhu, wa dariqun damis, da kuma hanya da ta shafe.
Fa hal min misbahin, shin za a bani cocilan yu'minuni, wanda zai amintar da ni al-isara kan ne tuntube, wa yubayyinu li al-athara, ya nuna min gurbin inda zan bi. Qala falamma ji bil multamasi, da aka zo da abin da yake nema, wajallal wujuha daw'ul qabasi, daw'u hasken alqabasi fitila, jalla ya yayi alwujuha fuska, ra'aitu sahiba sayyidina Abu Zaidina huwa Abu Zaidina. Sai na ga ashe duk mutumin nan da muke ta tattauna da shi, ashe mutumin mu ne Abu Zaid. Sahibu sayyidina ma abocin farautar mu, to Abu Zaidina. Fa qultu li ashabi hadha allazi ashartu ilai, ai wannan ne nake ta muku magana cewa in ya zo zai yi kaza zai, ashe shine ma. Hadha allazi ashartu ilaihi ila annahu, shine wanda na yi nuni annahu idza nataqa asaba, in dai ya furta magana to sai kaga ta dace. Wa inistumdira, idan aka nemi yayi ruwa saba zai kwarara, au ka sayyibin minas sama'i kenan. Fa atlaqu nahwahu al'anaqa, sai suka miƙa wuya suna kallon sa, oh ashe shine, mun ga abin yafi ƙarfin tunaninmu. Wa ahadaqu, suka kwalla, suka kara masa alhadaqa idanuwa bihi, suka kura masa ido. Wa sa'aluhu, suka tambaye shi an yusamirahum, ya ci gaba da hira da su lailatahu, duk wannan daren a ci gaba da hira, ila an yajbiru ailatahu, su kuma za su dinke ailatahu talaucinsa. Wa in khiftum ailatan fa sawfa yughnikum Allahu min fadlihi in sha'a. Liman khafa menene ailata minkum ila ne ha? Wajen auren baiwa ne ko liman kashiyal ailata minkum ko. Faqala ya ce hubban lima ahbabtu, ka na amsa na so abin da kuka so ɗin nan, wa ruhban kuma madalla bikum da ku, izra bahatum rahabtu, lokacin da kuka yi marhaban da ni, rahabtu kuma kuka yi marhaba da ni, ma na yi marhaba da ku, kuma na so abin da kuka so. Gaira anni qasattukum, sai dai ku shina lokacin da na nufato ku, wa adfali akwai ƴaƴana ƙanana yatazawwaruna min alju'i, suna nan suna ƙwanƙona saboda yunwa. Wa yad'una li, suna min addu'a bi washkin ruju'i, in gaggawan dawowa gida. Wa inis tarathuni, da za ku dan jinkirta mu, to khamarhum daishu, da daishu da faganniya ta buge su, wato saboda yunwa za su iya sumewa. Walan yasfu lahum al'aishu, kun ga rayuwa ko ba za ta yi daɗi a gare su ba. Fada'uni, ku dan bani lokaci, ku ƙyale ni, li azhaba in tafi, fa asudda makhmasatahu, in je in toshe musu yunwarsu, wa usiga kuma in wato haɗiyar da su gussatahu maƙararsu. Fasaga liya sharabu fa kuntu qablan akadu agussu bil ma'il hamimi. Summa anqalibu ilaikum, sannan in dawo zuwa gare ku alal asari nan take, in biyo gurbi na in dawo. Muta'ahiban, ina mai tattali lissamar ai ta hirar ila sahar har asuba. Fa qulna li ahadil gilmati, sai muka ce ɗaya daga cikin yaranmu, ittabi'uhu ila fi'atihi, ka bi shi zuwa ga jama'arsa, liyakuna asra'a, domin haka shi zai fi gaggawa li fai'atihi da dawowarsa. Fantalaka ma'ahu, sai tafi tare da shi, murɗabinan jirabahu, yana mai sagale wannan burgamin nasa. Wa muhashisan, ko yana mai gaggautowa iyabahu dawowarsa, summa ilaina iyabahu. Fa abta'a, sai ya jinkiri buda'an, irin dogon jinkiri, jawaza haddahu, wanda ya ƙetare iyaka, ashe ya masa dabara ya gudu. Summa adal gulamu wahdahu, sai yaron ya dawo shi kadai. Fa qulna lahu ma indaka min alhadisi an alkhabis, me kake da shi na labari game da wannan alkhabith shedanin? Fa qala, ya ce akhadha bi fi turuqin mut'iba, wallahi bi da ni hanya mai wahala, ya kutsa da ni can layin, ya kutsa da ni can layin, ya bi da ni sabdan danga da gidansa. Wasu bulin da hanyoyi mutasha'iba daban-daban, a shiga wancan lungun, a shiga wancan saƙon, hatta a fadna, har muka sadu ila duwairatin, zuwa ga wata 'yar gida kharibatin rushashiya, ashe kango ne. Faƙala ci hahu na munafi, nan ne madurƙusata, wa wakaru, nan ne kuma wakaru afrahi, nan ne kuma tsuntsaye na shekarsu kenan. Su waye tsuntsayen nasa? ‘Ya'yansa da ya ce dama yana da ‘ya'ya, shi ‘ya'yan na iska ne. Sun mastaftaha babahu, sannan ya nema aka buɗe ƙofa, waqtalaja minni jirabahu, ya fizge Wannan jakar tasa. Faƙala ya ce la'amri, na rantse da Allah da ya halicci rayuwata, laqad khafafta anni, ka dan sauƙaƙa min wahalar tafiya. Wannan jakar da ka ɗauko min ma ka taimaka min. Wasu jabtan husna minni, kuma ka cancanci in kyautata maka kai ma da ka kyautata min. To ga wata ƴar waƙa za a baka kai ma ka haddace. Haka nasihatan, ga wata nasiha nan, hiya min nafa'isin nasa'ihi, tana cikin mafi tsadan nasihohi, wa magharisil masalihi, kuma su ne wajen shuka, wajen dashen masale maslahohin kanka. Wannan waƙa da zan baka ka riƙe ta, in dai abu maslahar ka ne to za ta taimake ka. Saboda ka ɗauko min jaka ka kawo ni nan, to ga wata nasiha zan maka, in ka riƙe ta ba za a ƙara cutar ka ba.
Dakonsa kenan.
Dan dakonsa kenan, ga abin da za a biya dan dako da shi.
Daidai bakinsa ne
Yace iza ma hawaita janana khlatin fala taqrabunha ila qabili, wa in ma sakatta ala baidarin fa hausil min as-sumbulil hasili, wala talbasanna iza ma laqatta fatan shaba fi kifatil habili, wala tugilanna iza ma sabahata fa inna salamata fi sahili, wa khatib bihati wa jawib bi sawfa wa bi ajila minka bil ajili, wala tuksiranna ala sahibin fama man laqad suwal wasili. Ce to ka riƙe wannan ya ishe ka rayuwa. Iza ma hawaita, duk sanda ka tattaro janana khalatin ƴaƴan dabino, to fala ta qarubunha ila alqabi, kakka sake zuwa gurin sai bayan shekara, sai ta sake nuna.
Inda ita baban ruwa
Yawan kaka ne kenan.
Ita ba ruwa duk inda ka je ka cafka, kaga abin da ka cafka ya ƙare, to kakka sake koma gurin sai ka ji gurin, sai ka ji an ƙara samu.
Yawon kaka yake
Ci ka riƙe wannan ƙa'idar, domin wanda ka bawa, wanda ya baka, in ka dawo ba shi da shi, kai ne za ka ba shi.
Kai ne za ka.
To ka riƙe wannan ƙa'idar ta farko.
Ko dai wani ka samu yawon kaka ne.
Yawon kaka. Ka sa akwai ko irin yan uwa da dangi na ƙauye ba sa zuwa birni sai sun tabbatar kasuwa tana ci. Za ce yanzu kan muna iya zuwa wajen Alhaji, yanzu lokacin zuwa ne. Sai a zo a ci rani, lokacin wahala kenan, sai a zo a ci rani, tunda rani wahala ne, in ka zauna ƙauye hatsinka za ka ci. Amma ka zo birni ka ci rani, to ka zo ka damuna aiki za ka je kai, ka sake cike rumbunka sai ka tafi birni ka ci rani. To shi kuma dan uwanka za ka kai masa ziyara, kar ka kai masa lokacin da ba a ciniki, ka duba ga wata irin sana'a yake yi. In ka ga sana'arsa ta ɗinki ce, ka bari sai kusa da sallah. Amma in ka zo
Su kuma malam birni su je ƙauye da kaka.
Su kuma mutanen birni suka tashi zuwa ziyara ƙauye sai su je da kaka.
Sai kaka. Za a samu amfani.
Akwai wani ƙauye nan da suka ce da Allah zo musu wa'azi nan wajen makarantar Kibiya ne. To sun kawo cewa yanzu wanda yake an samu arziki sosai wannan shekarar. To dama ƙauye da shari'a da aure da gini da duk wata shaƙiyanci da wasanni duk ana yin su ne lokacin kaka.
A rani.
To yanzu kuma wai sai aka fito da wani abu wannan shekarar, sai a ce wai za a yi biki, amma gurin bikin da yake ƙasa ce da Coca-Cola za a dandaɓe gurin.
Kaka.
Sai a je a siyo katan-katan, ana girgizawa ana zubawa har sai an dandaɓe gurin da Coca-Cola saboda arziki. Sannan kuma sai a bikin cinnawa kuɗi, da ana liƙawa, to yanzu kuma sai a ce wani sai ya haka da bandir sai ya ƙyatta ashana sai ya cinna, shi ma wani a can ɓangaren shi ma sai ya haka da bandir zai sa ashana ya cinna. Suka ce mun dan girma Allah malam ka samu lokaci a zuwa yi wa'azi.
Ta'addanci.
Ya je da
Yan makarantar Tafizul Qur'an ɗin nan na Kibiya.
Ya je da hilos. A je da hilos a kurkura. A taho da waki da
To kaga shi ƙauye, kai ba za ka je ƙauye ba sai da me?
Da kaka.
Sai da kaka. Ka san lokacin ake cikin auratayya da kyauta da waye.
An girbe.
Su kuma za su zo maka ba sai sun ga cewa kai kuma rani yayi, sai su zo su ci naka, kai kuma ka bi su ka ci nasu da kaka.
Rani ya yi.
Rani bakin sa za shi zuwa sayan kaya.
To shine yake cewa iza ma hawaita janana khalatin, duk sanda ka tattaro yan itacen dabino, to fala ta qarbun haka, ka ƙara zuwa gurin ila qabili sai wata shekarar mai zuwa. Iza ma saqatta ala baidarin, duk sanda ka sauka akan masussuka, shine baidarin, masussuka inda ake sussuka, in ka jira a gurin fa hausil, to cika cikin ka fal mina sumbulil hasili, daga wato zangarniya tabbatacciya a gurin. Duk inda ka sauka kaga abinci, to kakka ce ai akwai a gida, ka ƙoshi a nan. Ta yawa ni gidan naka an yi baki an ba wani, to ka ƙoshi a nan. Kakka ce ai ina jin za a kawo wani, ci wannan ka ƙoshi, ba tabbas wancan ɗin zai zo.
Yauwa, to shi ma ce wannan shawara ce ta biyu. Kai wannan ɗan da ƙofa ya samu. Yace ka ji shawara ta biyu, ya ce to ta uku, wala talbathanna idza ma laqatta. Yace duk sanda kai tsuntuwa ka to ka bar gurin. Dan mai ciki a yanzu zai dawo. Za ma laqatta laqitu kenan ko? Idan kai tsuntuwa to la talbathanna, ka bar gurin. Fatan shaba, to wallahi zaka makale fi kifatil habili, cikin wato ainihin tarkon mai kafa tarko. Wani ya aje a gurin ne dama kana ɗauka zai ce ai ɓarawo ne kai. To in kai tsuntuwa ka bar gurin. Ce ka shawara ta uku kenan ko? Wala tugilanna. Sannan kada ka shiga da zurfi idza ma sabahata, idan kana ninkaya ka dinga wanka a gefe gefe. Komai ka dinga tsaya gefe gefe, kar ka dinga shiga da zurfi. Yace fa inna salamata, ya ce kaga zaman lafiya fi sahila, tsaya baki baki. In za ka yi kiyayya kakka yi ta da zurfi. In za ka yi soyayya kakka yi ta da zurfi. Ka tsaya a gefe. Dama ba ka yi nisa ba sai ka fito. Kan gani? Da wani maki da kake maki in ya juya kowa masoyi dama kai baka zurfafa ba. Wani masoyin ya juya kowa maki dama kai baka shiga da yawa ba. Sai ka zauna lafiya. Yace wa khatib bi hati wa jawab bi sawfa. In za ka yi magana ce ne miƙo, ka dinga ce mutane kawo kawo. Amma kai aka ce kawo to bi saufa ka ce to zan duba.
Da sannu dai.
Yace saboda duk wanda ya zo ya ce maka malam Zangina, dan Allah in matata ta haihu ka taimaka mun ka bani kuɗin rago, kawai sai ka shiga ɗaki ka ɗauko 100,000 ka bashi. Wallahi gobe ma dawa zai.
Wani ma zai turo maka.
Amma ka ce kai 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 100,000 ka ai wato ka zabar dai zan duba. Idan ka ce kai ai har yanzu na yi 100,000 nan kai. Anya ko za ta samu? Sai ka ce to ina ga 10 ne. To ba zai turo ma wani ba. Da ni ma fa da kyar na samu. Amma da ya ce miƙo ka miƙa, zai ɗauka akwai irin su 1000 a gida. Ko da iya su kenan fa ka ɗauka ka bashi, wallahi dawa zai ce maka.
Za ka ce wa.
Shi yasa ya ce wa khatib bi hati. In za ka magana ce ne miƙo, wa jawib kuma ka ba da amsa bi saufa da cewa to zan duba. Yace wa bi ajilan minka bil ajili. Wa bi ajilan minka bil ajili. Ka siyar da majinkirci da magaggauci. Aka ce akara makalla kuɗi ne zan baka yau dai ga 100,000. Amma insha Allah an kai gobe za ta iya kawo miliyan 1 ne ban ɗari. Na'am?
Na ji karatu.
Yawa karɓi ɗarin. Saboda zai iya canza ra'ayi gobe.
Gobe ka Ya a ci ko gobe.
In da ku ci ko ya ci gobe ba, amma karɓi na yanzu. Shi yasa ya ce wa bi ka siyar da ajilan majinkirci bil ajili da hamza da magaggauci. A baka yanzu ya fi a ce ka dawo gobe. Me bahaushe yake cewa wani abu mai kwani?
Kwai a baka ya fi kaza a baka.
Yawwa, kwai a baka ya fi kaza a kurki. A ce in kwai da fafe sa a bakinka, ko kuma ka jira ga wata kaza can a kurki, ka ce a'a bani na bakin. To shine shi ma ya ce wa jawib wa khatib bi hatin wa jawib bi saufa wa bi ajilan minka bil ajili wala tuksiranna ala sahibika. In kana da aboki ka daina yawan zuwa gurinsa kullum kullum, sai ya gaji da kai. Fama mallaqat wal wasil, mai yawan zuwa to shi ake kosawa da shi. Idan ka je abokinka ziyara ka bari har sai ya ce wane mai isa ba ka son zuwa, haba, ce to zan zo. Ya fi a ce kai me yasa kake ta zuwa ne? Kana ce me yasa baka zo ba da a ce me yasa kake ta zuwa. To yanzu wannan dai shi dan dako, ai duk wanda aka biya shi da wannan baitukan Nan dai an wayan duniya ne.
An gama biyan. An sallame.
Wayan duniya dai an koya maka shi a nan.
To shi dai wannan bakinsa ne yake ci da shi, baya ba da abin hannunsa.
A shi ba da abin hannunsa.
Bakinsa yake ci.
Bakin su shi ma dan dako ai kaga da baituka aka biya shi.
An biya shi.
Sun maƙala sai ce masa ukhuzunha, ka taskace ta fi tamurika a cikin zuciyarka, ka riƙe wannan ka je ka haddace. Wa qatadi biha fi umurika, kuma kai koyi da shi lamarinka duka wanda zaka zauna da shi ku zauna a haka. Wa badir, kuma ka gaggauci Kai gaggawa ila sahabika, zuwa abokanka, kai tafi wajen abokanka maza. Fi kila'ati rabbika, cikin kulawar Allah. Ya kala ukun bil layl ko? Fa iza balagtahum, in ka isa gare su, fa ablighum tahiyati, kace ina gaishe su. Watula alaihim wasiyati, kuma ka karanta musu wasiyata. Wa qul lahum anni, kuma ka ce ga abin da nace nan. Inna sahara, a kwana ba a yi bacci ba ko, fil khurafati, cikin maganganun banza, lami azamil afati, yana cikin mafi abin da zai bata maka rayuwa. Walastu ulgi istirasi, ba zan yi watsi da tunani, tsare tunanina ba. Wala ajlubu hawasa, ba zan jawo shirbici ila rasi zuwa kaina ba. Kawai in zauna in ta hira, in ta hira banza, ana dariya gari ya waye. Yace ba ni da wannan lokacin. Qala rawi falamma waqafna ala fahawashi iri, da muka tsaya muka kalli abin da haƙiƙanin waƙasa ya ƙunsa. Wa atla'ana, muka tsinkaya ala nukurihi, bisa abin ƙinsa, wa makarihi, da makircinsa, nukura ko talawamna, sai muka zargi juna ala tarki, me yasa muka bashi ya tafi? Da mun shirya mu bashi ya tafi ba. Waligi tirari, da kuma yaudaruwa, bi ifkihi, da ƙaryarsa, na lazina jawo bil ifki. Suma tafarraqana, sannan muka rarrabu, bi wujuhin, da fuskoki, basira, ɗaurarriya, kowa ya ɗaura fuska. Ina ne can basira?
Wujuhun yawma idhin
Wujuhun yawma idhin basira. Wa safaqatin, da kuma ciniki, khasira, ta asara. Mun yi asarar da muka bari, da mun ci gaba da riƙe shi har mu wayi gari, da mun amfana da dabararsa, amma ya mana dabara ya gudu.
Jazakumullahu khairan.
Alhawasa.
Hawasa shine wato kamar sakarci, ka jawo kanka sakarci, shine hawasa, kifatin akali kenan hankali.